بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan Sabuwar Anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Laraba, 26 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, wanda ya zo daidai da 3 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 300 daidai, a kuma ƙarshen aya ta 59, faɗansa maɗaukakin sarki: wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Wanda ayi bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 60 daidai. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya huquba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ قال موسى لفتيه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Na'am.
فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Allah ibada lada. In wani mun manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a daidai gabar da Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatarwa duniya cewa Ubangijinka shine mai gafara kuma ma'abocin rahama. Allah ka mana. Da Allah yana kama ku da laifin da kuka aikata, ko da Allah na kama bayi da laifin da suka aikata, Allah ya ce da ya gaggauta yi masu azaba. Allah ce amma lalle suna da wata ma'alƙawarta, akwai wata ranar da aka aje za a haɗu da kuma wajen haɗuwa, wanda ba su isa su samu mabauɗa daga wannan ranan ko lokacin ba.
Allah ce waccan alƙarya da kaji, mu ne muka halakar da ita lokacin da ta yi zalunci, kuma mun sanya alƙawari, mun sanya rana, sai da muka aje lokaci game da halakar da su, ba haka kawai ba, sai da muka ba su time, kuma time ɗin da yi ba mu daga musu kafa ba. Fata Allah ta'ala ka mana afuwa, ka sassauta mana, ka yafe mana kurakuranmu, ka ɗauke mana damuwa da ke damunmu. Wannan matashi ya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Tashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu wa idh qala Musa. Kissa ta uku kenan daga cikin kissoshi guda huɗu da wannan sura ta Alkahafi ta kunsa. Kissa ta farko, kissar Ashabul Kahfi da aka ba mu labarin su da irin gwagwarmayar da suka yi. Bayan karewarta, Allah ta'ala ya ɗauki wasu ayoyi ya mana bayanin ababen da ya kamata mu fahimta. Sannan aka dasa mana da kissa ta biyu, ita ce kissa ta mutanen nan guda biyu abokan juna. Bayan karewar kissar waɗannan bayan Allah, Allah kuma ya ƙara kawo wasu dokoki da al'amuran da yake so mu fahimta. Ga kuma kissa ta biyun ta ƙarshe, ta uku kenan, wacce da ita wannan kissa da ‘yar uwarta babu wani datsi a tsakani, daga wannan ana ƙare wannan ake shiga wannan. Wannan kissa ɗin ita ce ta uku, cewa wa iz qala Musa, ka tuna lokacin da Musa ya faɗa li fatahu, wa matashinsa, ɗalibinsa ko almajirinsa, ka gane ai, yake ce da shi la abrahu, ba zan gushi ba, tafiya ce, ɗauko kaya mu tafi. Ɗauki kaya. A bisa ɗabi'a da tsari shine malami bai ɗauka komai, ɗalibi shi ke ɗauka. Amma idan akwai abin, idan ko abin ya yi ƙaranci, to sai kaga ɗalibin ya miƙa malami ya ce ɗan riƙe man wannan. Amma a bisa tsari bai kyautu ba kana kallon malamin kana fama da hayaniya, kai kuma ba haka ake yi ba. Ya ce zo mu tafi, tafiya ce wacce la abrahu, ba zan gushe ba akan wannan tafiya da na ƙudura, hatta ablugha majma'al bahraini, inda Allah ta'ala ya ce na je shine mahaɗan tekuna guda biyun nan, au amdiya huquba, ko kuma in wuce tsawon zamani in yi ta tafiya, idan dai har ban je mahaɗan tekun nan guda biyu ba, to babu ranar tsayuwa. Kawai dai an faɗa masa ya ta tafiya sai inda teku biyu ya haɗu. A inda teku biyu ya haɗu zai riski wani abu kaza, sannan wannan da zai riska ba zai gan shi ba kai tsaye, akwai alama kaza da zai gani. In ya ga wannan alamar to ya tabbatar cewa wannan wurin to nan ne mahaɗarsa da wancan bawan Allah. Suka yi ta tafiya, falamma balagha, kaji har an je kamar ba nisa, saboda Qur'ani ya takaita maka zancen kar a ɗauka cewa sun tafi an yi ta kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kwana kaza, wata kaza, shi in ba ruwan Allah da wannan. Falamma balagha majma'a baini hima, lokacin da Musa da almajirinsa suka isa mahaɗar tekunan nan guda biyu, dama dai wurin shi bai san shi ba, kwatance aka masa. Shi kuma Allah idan ya so ya dura maka wahala, inda aka ma kwatancen sai ka gaza ganewa, sai ka zo ka wuce. Da suka zo daidai inda aka masu kwatancen, me ya faru? Nasiya hutahuma, sai suka manta kifinsu, kuma wannan kifin shine guzurin da suke tafa da shi. Abin mamaki, fattakhadha sabilahu, kawai kifin nan sai ya riki tafarkinsa, kawai ya buɗa ma kansa hanya fil bahar, a cikin tekun nan, saraba, hanya ɗoɗar ga tana a buɗe. In ka ce sarab, hanya wacce take buɗaɗɗiya, amma kuma a cikin ruwa gashi ta tafi. A bisa ƙa'ida ruwa in aka gitta ba a ganin me? Ba a ganin sawu. In ana so dama a ɓadda sawu ma abin da ake shine sai a zo a shiga ruwa. Da an shiga ruwa aka yi dogo tafiya, aka yi nan ko aka yi nan, aka dawo, aka dawo, sai a zo inda ake so a je, shikenan an ɓadda sawu.
To shi wannan kifin a cikin ruwa ya kama hanya ya yi tafiyansa, amma kuma Allah ya bar hanyar gata nan. Falamma jawaza, lokacin Annabi Musa da almajirinsa jawaza suka tsallake wannan wurin mahaɗan tekunan nan guda biyu, tun da dama an wuce ƙa'ida, ai dole a shiga wahala. Suna tsallakewa, ƙala lifatahu, Musa ya ce da wannan ɗalibi nasa, atina ghada'ana, kawo mana abincinmu na rana. Akwai abin da ake ce ma algada, akwai al'asha, akwai alfatur. In ka ci alfatur shine abin da ake ci da safe, algada shine wanda ake ci da rana, al'asha'u shine wanda ake ci da daddare. Abincin dare da na rana da na safe, lokacin ana kwance lafiya, lokacin ana zama lafiya, hankali na kwance. Amma yanzu duk lokacin da ya zo maka to shine, ka gane ai. Lokacin da duk ya zo to shine kamar break ne, breakfast ko? Ga kuma lunch, ga kuma dinner. In aka ce lunch abincin rana, dinner wanda ake ci da dare, break wanda ake da safe. To su ma haka suke, alfatur da algada da kuma al'asha. Al'asha, in ka kalli al'asha'u, al'isha'u, al'asha'u da al'isha'u. In ka ci al'isha shine isha'i, shigan dare kenan, duhun dare. Al'asha'u kuma shine abin da ake ci a wannan lokacin, wannan abincin da ake ci a kwanta bacci. Shi yasa wani ke cewa idza ijtama'al asha'u wal isha'u fabda'a bil asha'i qabla al isha'i. Idza ijtama'a al asha'u wal isha'u to fabda bil asha'i qabla al isha'i. Idan abincin dare ya zo kwatsam kuma sai lokacin sallar isha'i yayi, ya ka ce to a fara gabatar da abincin, sannan a zo a yi ita isha'in. Allah ka wafaka da mu. Aka ce ci na gaba da sallah, haka aka faɗa fa. Atina gada'ana, ya ce kawo mana abincinmu na rana, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Annabi Musa ya ce kai, tabbas gajiya fa ta riske mu, mun haɗu da gajiya a wannan tafiya ta mu. Wace irin tafiya ce wannan? Mun gaji tibis. Da yin wannan magana, qala araita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسينيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Ta. Haka aka yi arama.
قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا.
Na'am.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Na'am.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Na'am.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Na'am.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك
Yanke shi. Amra. Allah ya bada lada. Annabi Musa ya nemi abin da za a ɗan sa ma bakin salati. Shi kuma wannan bawan Allah, wani ikon Allah, ɗan abin sawa bakin salatin akan idansa ya silale.
Yana kuma kallo, amma kuma wani ikon Allah ya ce gashi gashi fa, amma ya gaza cewa komai. Ƙala, bawan Allah nan wanda aka ce sunansa Yusha'u, Malam Yusha'u ya ce, a ra'aita ƙwarai kuwa, eh, Malam Yusha'u ya ce, a ra'aita akramakallahu, kaga kuwa, idh awaina ila sakhra, lokacin da muka ɗan karkata, muka ɗan kusanci ko muka nufi, muka ɗan kwanta ko muka zauna a wajen wannan sakhara ɗin nan, dutsen nan inda muka ɗan zauna muka ɗan huta ɗin nan, to a nan wannan wurin fa inni nasitul huta, a nan na manta kifin. Amma abin da mamaki, ni kan ido na abin ya faru. Wa ma an sanihu wa man Aufa bima ahada alaihu Allah wa ma an sinihi wa man Aufa bima ahada alaihi Allah. Ya ce wa ma an sanihu, babu abin da ya mantar da ni wannan kifin na ce ga abin da ke faruwa, illa shaitanu an azkurahu, shi dan ne kawai ya hana na ambaci maganan nan, amma kan ido na abin nan ya faru. Wattakhadha sabilahu, kawai kifi ya kama hanyar sa fil bahari, a cikin teku. Ajaba, abin mamaki kawai akar makalla, kawai kifin nan fa kan ido na yayi gaba, wai in ce maka ga abin da ke faruwa, amma shedan ya hana na fada. Kuma shedan shedani ne, inda a nan ya faɗa to ai Annabi Musa ya san dama nan suke nema, ai ba za a wuce ba, sai a ce to shikenan kai koma gida. To amma da yake shedan shi umi ne, sai yayi abin da yayi, kawai suka kama hanya suka tafi. Gashi an tashi nema abin da aka nema ba shi, kuma dama duk inda aka rasa abin nan ake nema. Qala, Annabi Musa ya ce da wannan bawan Allah, zalika ma kunna nabgha. Ah, ai wancan wurin inda kifin nan ya salwanta, ai nan ne muke nema. Ai ya aka yi haka? To abin da ya faru kenan, bai masa faɗa, bai tsine masa ba. Kai ne in ɗalibinka ya samu akasi, ka yi ta bala'i, ka yi ta ɓaɓatu, ka ce ma ya je ka tsine masa albarka, ka kore shi. Ba haka ake yi. Fartadda, da Annabi Musa da Malam Yusha'u sai suka jiyo baya, ala atharihima, akan inda suka bari ƙasasa, suna ta labari, suna bin sawu, suna tafiya, suna tafiya, kwatsam daidai inda kifin ya ɓata, a daidai wurin suna dawowa, fa fawajada, su biyun, alfu tasniya kenan, sai suka samu abdan, wani bawa, shi ma ce sunansa Halluru, ko Khidir a larabce, Khidir, Halluru. Kawai suka samu wani bawa, in ji Allah, abdan, wani bawa ne, min ibadina, na daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, Allah ce mun bashi tausayi da jin kai ta ɓangaren mu, mun masa baiwa da ni'ima. Kai bari ka ji fa, wa allamnahu ilman min ladunna, wa allamnahu min ladunna ilma, Allah ya ce mun sanar da shi wani ilimi ta ɓangaren mu. Kaji abin da ake kira da ilmun ladunni, ilmun ladunni, ilmun ladunni, tsakanin kai da Allah, idan ka ji tsoronsa sai ya baka. Fattaqullaha wa yu'allimukumullahu. Tsakanin kai da Allah sai sanar da kai. Ai kana kallon abubuwan da ke faruwa yanzu, ai kaga yaro dan kankani dan hikun nan alaji, kaga yana bayanan da sun sha hankali. Waye koyar da shi? Daga cikin malaman nashi su kansu ya kaga aka ce wani ya fito ya bayani, bai iya abin da wannan yaron ke yi. Kawai daga Allah ne. A wannan lokacin Annabi Musa yana ganin cewa shine kat a ilimi. To amma kuma Allah ya ce je ka karo ilimi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman duk wani mai ilimi Allah ya ce akwai wani a samansa. Wa 'allamnahu min ladunna Ilman. Allah ce mun sanar da shi wani ilimi ta ɓangaren mu, tsakanin mu da shi ne muka bashi. Sai aka ce to shi wannan mutumin ilimin da yake da shi yana da ilmul haƙiƙa ne, ilmul haƙiƙa yake da shi. Shi kuma Musa yana da ilmul shari'a. Saboda haka akwai shari'a, akwai haƙiƙa. Ita haƙiƙa ɓoye take, ita kuma shari'a ita ce zahiri. Idan mutum ya sha giya kai to kai a shari'a sai ka ce a masa hukunci, ita kuma a haƙiƙa sai a ce ai ba giya ba ne ya sha, ai abin sha ne, ruwa ne. Shi bai bambance tsakanin giya da abin nan ba, ko abu ɗaya ne kawai, haƙiƙa ya kalla kawai tsarin. Ka gane ai, mutum ya aikata laifi sai ce maka kai a ganinka shari'a ne ta ce shi yayi, amma a haƙiƙa ba shi yayi ba. Domin wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah shi halice ku da aikin da kuke aikata, saboda haka aikin ba nashi ba ne, aikin Allah ne. To irin wannan ilimin fa ya daɗe tun mushrikan da suka ce law sha Allahu ma ashrakna nahnu wala aba'una wala haramna min dunihi min shay'in. Saboda haka tunda har ka ga mun yi, Allah ne ya so, ba daga gare mu ba ne, a Allah ne, haka Allah ke so. Hakika kenan. Allah ya sauwaka, Allah ka ba mu a shari'a. Hakikar ka bari sai mun je can mu ga hakika, amma da nan gidan duniya a dan uwa ka bar sannu a hankali. Shi yasa za ka ga ana ta kafsawa da su, ana ta bugawa da su. Kaga mutum ya tashi yana sallah ya ce aikin banza kake wannan sallar, bata ma kanka lokaci kake yi. Allah me zai yi da sallar ka? Sai ka ji wata bakar tambaya, shin wai da gaske ma wai Allah ma na da buƙatar ibada wajen bayi? Ka gane ai. Shin da gaske Allah na buƙatar bayi su bautata masa? Tunda ai shi ganiyu ne ai, mawadaci ne ai. Yana buƙatar bawa ya masa ibada ne? Yanzu shi Allah ya rasa yadda zai kai ka aljanna sai ka zo ka yi sallah sau 5 a rana, sai ka yi azumi, Allah zai bautar da kai da yunwa? Wannan duka in ka ji ana wannan bayani ana so a saka haƙiƙa ne, to kai hatara kakka shiga haƙiƙa, ka ƙyale haƙiƙa da masu haƙiƙa, kai ka bi shari'a. Ka gane, mu yan shari'a ne, mu ahlu shari'a ne. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Annabi Muhammadu ma abin da aka Allah ya faɗa masa shine summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'a. To annabi Muhammad shari'a yake bi ba haƙiƙa ba. Sai muka ɗora ka akan shari'a ta umarnin mu, Allah ya ce bu wannan shari'ar. Saboda mu haƙiƙa kan mun ajiye masu haƙiƙa, shari'a ita muke yi. Saboda a wannan darasin da aka zo aka koya ma Annabi Musa, mu muna tare da Annabi Musa ne. Shi wancan malamin wani abu ne can tsakanin shi da Allah, can su yi kayan su, mu kuma abin mu nan ka abin da aka aiko wahayi aka ce mu yi. Allah sa muna ganewa. Tsakanin shi da Allah ne, Allah ke ci man shi kaza sai yayi. To yale shi tsakanin shi da Allah, mu kuma ka ban mu mu yi abin da Allah ya ba mu umarnin mu yi. Allah ka sa mu dace. Qala lahu Musa, Annabi Musa buɗan bakinsa sai ce masa yayi, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida? Akarmaka Allah, Allah shiga mata malam, shin ko za a bani dama nabika? Kuma dalilin bin shine ina so ka sanar da ni wani abu daga abin da aka sanar da kai. Ka ji fa, bai ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma alimta, bai ce alimta ba, sai ce mimma ullimta, kai ma din sanar da kai akai. Shin bana bi ka ba ka sanar da ni wani abu daga cikin abin da kai ma aka sanar da kai na rushidan shari'a? Ashe kafin ka zo makaranta sai ka nemi izini. Sai ka yanki form, ka cike, ka yi applying. In ka applying Allah ya sa ka samu, Sai a baka admission. Idan ba a yadda ba, shikenan, sai a yi rejecting ɗinka. Amma kawai ka zo ka iske ɗalibi a makaranta, ka rasa ya aka yi, daga sama yanzu ko daga ƙasa, oho. Bisa ƙa'ida shine ba a zuwa makaranta, ba a ɗaukan ilimi a wajen malami sai an gamsu, an natsu da iliminsa. Idan ka zo ka zauna, daga sauraro sai ka ji yaya kamun ludayinsa. Kai ba buɗa za ka koya ma ba, zo ka saurara ka ji. A karatunsa za ka fahimci shin ya cancanci ka zo ƙarƙashinsa ka iba ko kuwa kana buƙatar na gaba da shi. Da ka zo ka zauna kana sauraro, kana sauraro, kai da kanka za ka ce wannan malamin malami ne, abin da ya sani ban san da shi ba, ya kamata in zo in gurfana gabansa na ebi ilimi. Idan aka bi komai a ƙa'ida, ana samun mafita. Lokacin Annabi Musa ya nemi admission na shiga wannan katafariyar jami'a ta ilimi, kala wannan bawan Allah ya ce da shi, tab, ni za ka bi ka koyi ilimi wajena? Ya ce i. Ce tab, shi babban magana, ruwa da wuta suna haɗuwa kuwa? Kai naka na zahiri, abinda ka gani zahiri shi kake aiki da shi, ni kuma ba abin da yake zahiri nake aiki da shi ba, wani abu ne nake gani kafin ya faru ake sanin da ni zai faru. Kai kuma sai ya faru sai ka ce a ce maka hukuncin wani abin da ya faru, hukuncin shi shine kaza. Ka banci abin? Dole a samu bambanci. Ni sai ya faru, da ya faru in ce to ya faru, sai a ce to hukuncin sa kaza ne. Ko kuma in ya faru, to hukuncin wani abin da ya faru kaza ne. Shi kuma wannan kafin ya faru za a ce maka to kaza zai faru, ka yi kaza. Ice innaka, lalle kai ɗin nan, lan tastati'a ma'iya sabara, ba za ka taɓa haƙurin zama da ni ba. Yace akrama kalla, zan iya. Yace wa kaifa tasbiru, ta yaya ne za ka iya yin haƙuri, ala ma lam tuhit bihi khubra, akan abin da kai din baka kewaye sanin wannan abin ba? Za ka ga abubuwan da sun shi hankalinka, za ka ga abin da ya wuce tunaninka. To shi annabi Musa ya ɗauka kila ɗan ƙanƙanin abu ne wanda bai taka ya karya ba, ashe manyan manyan abubuwa ne alaji, jigga jiggan laifuka ne a shari'a su za je aikata. Ƙala, annabi Musa ya ce satajiduni insha Allah sabira. Sama yanki ka yanke kawai, yanke sabira, karka haɗe. Ci insha Allah za ka same ni ina mai haƙuri da juriya. Wala a'si laka amra, kun ba zan taɓa saba ma umarninka ba, in dai ka ce ayi to haka za a yi. To kaga bai ɗauka abin zai zo da yadda ya zo ba. Amma me ya faru? Allah rahama, ina sharaɗin shiga makaranta?
قال فإن اتبعني.
Na'am.
قال فإن اتبعني فلا.
Fa in taba'atani.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Na'am.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Na'am.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Me ya ce?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Na'am.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Wannan ya fi wancan girma.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا
Nukura. Allah ya bada lada. Qala, sharaɗi da dokokin shiga makaranta. Ba makaranta da za a zo kawai a tafi sasa kai babu doka. Inda an ce za a yi haka, to makaranta za ta rushe.
Dolen dole zaman lafiyar makaranta shine kasance tana da dokoki da ka'idoji da sharuɗa, wanda kuma duk ya keta alfarman makaranta a keta tashi alfarman. Ta haka ne sai makaranta za ta zauna lafiya. Amma idan akwai shafafu da mai, idan akwai 'yan mowa da 'yan bora, idan akwai na gaban goshi, to ina ga maka makaranta ba ta zuwa ko'ina. Qala fa in ittaba'tani, in ji Allahu. Kuma wannan ya ishe ka ishara ka san Qur'ani Qur'ani ne. Eh, Qur'ani ka ƙyale shi a matsayinsa na Qur'ani. Haka ya karanta fa in ittaba'ani, kuma dai ya ƙara karanta, kuma dai haka dai Allah ke lamarinsa. Ka ƙyale Qur'ani, ka ji, ka ƙyale Allah. Eh, kai ka baka dai cewa ba a sani ba ko? Eh, baka cewa ba a sani ba, kai ka san ba, kai ka san an sani. To Qur'ani ka ƙyale shi inda yake, kaji? Eh, yawwa, yau da gobe kenan. Wai kana ma yi tare da shi, kuna taron ya maka haka, ina ga kun kwana biyu ba haɗu ba. An kwana biyu ba haɗu ba, to he kai ma baka gane ma baka yin ba ma. In kai baka gane baka gane shay'in. Makaranta ba a tambaya. Ni tawa makaranta ba a tambaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eh, ba tambaya, kawai ka saurara randa mai yiwa ta yiwu ka ga an buɗa maka. Allah ji kan malam. Wallahi wannan ƙofar da ya rufe mana ba ƙaramin aiki ba ne. Kawai wanda ga ya ce ni kaina ansa da aka ba wancan, ni ma ban fahimci abin da ake nufi ba. Sai na tsake wani ya tashi ya ce akar makalla, in baka sani ba mu yi bayani. Cikin lokaci malam sai kaga an rikita me, an rikita makaranta, kaga an tashi da hayaniya da kayya kayya. A'a, tambaya gare ka, eh, wa za ka tambaya? Shin al'ummar da ke nan tare za ka tambaya ko ni? Idan ni matsayina wanda Allah ya dora a matsayin malanta ni za ka tambaya, to bari in sauko sai ka tambaye ni.
Gaskiya ne.
Idan kuma jama'ar za ka ma tambaya, to bari in tashi sai ka tara naka. Ka gane? In na tashi sai ka tara, sai ka masu tambaya. Malam, duk makarantar da kaga an jefa shakku daga haka ne. Don abin da ke faruwa shine lokacin da wani zai zo maka da tambaya, wani tsakaninsa da Allah ne, za ka fahimtar da shi ya gane ya ƙara gaba. Wani kuma ba tsakani da Allah zai zo ba, shubha zai jeho. Kuma idan ka masa bayani ya ce eh ya gamsu, kuma wannan shubuhar da ya jeho wani gefe ya ɗauka. Ka fahimci abin? Malam, duk makarantar da kaga an samu rudani da lalaci a cikinta, daga haka ta fara. Fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in. Idan har za ka bi ni, za mu yi wannan tafiya, to kar ka kuskura ka tambaye ni akan koma menene ka ga na yi, hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai idan ni ne na baka labarin cewa ga yadda abin yake. Ka dai san malam ana masa tambayoyi ko? Allah ji kanshi da rahama. Ana masa tambayoyi, amma ba me ba, ba akan minbari ba. Ba akan minbari ba. In ka sauka ya sauka, to ku haɗu ka masa tambaya, me damuwanka? Akan maka ai ina so in yi tambaye ne dan jama'a ta ƙaru. Tsakaninka da Allah, dan jama'a ta ƙaru kake so ka yi tambaya, ko kuwa dai dan ka jefa mutane ruɗani? Allah ka iya mana da iyawa. Shi yasa a ka'idar mu nan, idan muna karatu kace akramakallah, to ko sauraron ka ma ban yi. Eh, sauraron ka ma ba zan yi ba. Akramakallah aka a wallahi ka kare akramakallah ɗinka, ba ma zan saurare ka ba. In ma na kula da kai, to na kula da kai. A zan ci gaba da abin da ke gabana ne. In ka gama hayaniyarka, to ka sassauta ko ka lafa ko wani abu mai kama da haka. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka sa mana mafita. Allah ka sassauta mana. Kuma a wannan yanayin ina so ne wata magana. In ka ga mutum na hayaniya, ka bashi haƙuri.
Kuma amfanin matasa a makarantar nan waɗanda suke sanannu shine in sun ga ba daidai ba su yi ƙoƙarin taka birki. Jiya muna karatu ina jin wani abu. Jiya ne ko? Daga waje ne ko? To wannan yanayin kowa zai iya taɓa hauka. Ka gane? Abin da ya kamata shine kafin haukan ya zo a san mataki. Dukkanin wanda yake mai hankali in ya ji wani ya fara babatu da hayaniya, to masu hankali su ɗauke shi kaco kam su yi waje da shi. Shine kawai. An fahimci abin da yake nufi? Yanzu kamar Alhaji Murtala, ka ga da Allah ya yanka shi da aukin nan. Ka gane? Ai masha Allah tabarakallah. Eh, ban ce irin su wannan dan kalu ba, dan kalu yake kowa ne wannan, kai in ka kama jefa da kai za a yi. Yawa. Amma irin su Alhaji Murtala, a samu irin su Sudani, a samu irin su wannan, da an ga mutum ya fara kayya kayya ɗab, a fidda shi waje. Kuma me za a yi? A yi ta a can, ga Alhaji Siraja nan baya. Ka gane? Allah ka iya mana da iyawarka. Kun sa abin da yasa nake faɗa muku wannan maganar? Wallahi idan ba ku yi wasa ba, abin da ba ku tsammani zai iya faruwa. Abin da ba ku tunani zai iya me? Zai iya faruwa. Idan dai har wannan wanda mahaukaci ne zai zo yana ɓaɓato yana hayaniya, kuma mutane na kallon shi suka zuba masa ido, to gaba abin da zai iya faruwa kuma zai iya wuce haka. An fahimci abin da ke nufi? Saboda dole ne a kula. Ba ƙungiya muke ba kuma kungiyanci muke ba. Kai ka san cewa akwai yankin da hatta inda ma kusa da malam yake baka isa ka je wajen ba. Akwai inda wata igiya za a ja haka a zagaye a cikin masallacin, a cikin masallacin za a ja igiya a zagaye. Kai da ka zo wurin za ka haura igiyan, da an kalle ka za a ce maka a'a, ba za ka tsallaka nan ba, ba za ka tsallaka nan ba. To amma abin mamaki a nan masallacin sai ka ga bako ya zo ko daga sama ya baza faɗo ko daga ƙasa ya ka gan shi sahun gaba. Ana yi ko ba a yi? Baka san daga uwar duniya da ya faɗo ba. Eh, aminci wurin na da aminci. To Allah ka ƙara amintar da mu. Amma dai a yi taka tsantsan, a yi hattara, domin zamani yana juyawa da kyau da kyau. Yana juyawa, dole ne a kula da kyau, dole a sa ido. Hatta masu zuwa su miƙe su yi neman taimako a masallaci ya kamata a sa masu ido. Akwai waɗanda suke shaidanu ne, wanda duk aka ga shaidani ne an san sa, an san dabar da yake zuwa ya iskancin sa, ya zo yana neman taimako, a fidda shi masallaci. Bai kamata a bar shi ciki ba. Kuma akwai ɗabi'a su kenan, yanzu ne zai zo ya bara, in ya tashi ya je ya miƙa ma karuwai kuɗin. Eh, ko ya je ya neja full, ko ya je sha shaye-shayensa. Ire-iren waɗannan duk Allah ‘yan uwa sai muna kula. Eh, sai muna kula, sai muna lura, sai muna sa ido. Yanzu je ina kallon duk abin da ke faruwa, duk masallacin nan babu wanda ya tashi ya miƙe sai bawan Allah can Abdullahi Bawa. Shi kaɗai alaji. Allah ya sa mana mafita. Kuma da ya fita sai gashi ɗan lokaci an samu me? An samu sauƙin abin. To haka ake yi. Idan mutum ya zo da ɗanyen kansa sai a gwada masa akwai wanda suka fi shi ɗanyantaka. Ya je can ya kayansa, nan zaman lafiya muke nema, ba tashin hankali ba. Ai abin takaici ne ana karatu a ce mahaukaci ya tashi masallaci yana hauka. Mun fahimci abin? Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka sa mana mafita. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in. Wannan bawan Allah ya ce da Annabi Musa, idan har ka bi ni a wannan tafiya, to sharadin shine kar ka tambaye ni komai hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai idan ni ne na labarta maka cewa ga abin da kaza ke nufi. Annabi Musa ya ce ya yadda. Dan wannan ma kawai ka ga an yi kan shiru, to sai me? Fanṭalaqa. Ina wancan almajirin na Musa? Ya koma gida, ai gaba da gaban tayi. Yanzu Musa ya zama shine wa? Shine almajiri, shi kuma sai ya ɗau kayan da wancan ke ɗauke da shi, ya ɗau nashi ya haɗa da na malam, a ci gaba da tafiya.
Eh, Allah ka iya mana da iyawar. Wani ya ce wai ga yunwa na bibiya, dama an dawo a nemi abin nan, duk aje batun yunwa alaji. Fantalaka, su biyun sai suka cirantu suka yi gaba. An ga maka dama yunwa suka je ne. Ai ko da ya ce a ba da kifin, a ba da abincin, cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, gajiya ya ce, bai ce yunwa ba, bai kira yunwa ba alaji. Ya ce mun gaji, ya kamata mu dan huta, mu dan sa bakin salati wani abu. Ka san goro, baki da goro, sai da dan goro ake dan abin nan. Su biyun sun tafi hatta idza rakiba, har lokacin da suka hau fi safina, suka samu jirgin ruwa suka hau, aka ce rage masu hanya aka taimaka masu aka yi. Kawai ana tafiya alaji, tsakiyar ruwa, kharaqaha, kawai malamin nan malam ya samu wani ɓangare na jirgin nan, kawai alaji ya huje. Ka san ruwa a jirgi malam, kaga akwai fitina, akwai tashin hankali. Musa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi kisan kai. Eh, qala, annabi Musa ya ce akharaqataha, yanzu kai ka huje jirgin nan, litughriqa ahlaha, kai haka ne dan ka garraƙar da, domin hakan zai jaza idan aka nitse kowa zai nitse ne, wanda duke cikin jirgin nan zai nitse ne, mutuwa za a yi. Ce kai, laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da wani abin da gaskiya magana wani abin dole a yi nazari cikinsa, ba za a yi shiru ba tsakanin Allah, ba a ganin ɓanna a zura mata ido, a ga ɓanna a sa mata ido, kai bai kamatu ba gaskiya malam, a dai duba. To shi bai ɗauka wannan ne karatun ba fa, shi fa abin da ya ɗauka za a je wani wuri a zauna a yi karatu. Eh, tunda ai ha an ƙare an ga maka inda aka zauna aka yi karatun, ba ayyukan da aka yi ba ne su ne karatun. Shi annabi Musa kuma ya ɗauka shi ba haka ba ne. Qal, wannan bawan Allah ya ce tab, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ashe da ma ban faɗa ba cewa kai ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba. Ya ce auto auto, shi ma wannan na daga cikin karatu ne, ashe shi ma na daga ciki. Qala la tu'akhidhni bima nasitu, yace to kar a kama ni kan abin da na manta, wannan mantuwa ce, a ɗauki wannan matsayin mantuwa, kuma kowa na mantuwa. Wala turhiqni min amri usra, akramaka ladan Allah, irin wannan dai a riƙa yin abun yadda hankali zai ɗauka. Ni dai kada a kallafa mani abu wanda yake mawuyaci, abin da duk za a yi shi daidai hankali zai iya ɗauka. Sai to shikenan, a yi haƙuri a tare gaba, yan tare gaban. Fantalaka, an ci gaba da tafiya alaji, hatta idza laqiya gulaman, har lokacin da suka haɗu da wani yaro alaji, yaro matashi. Faqatalahu, kawai bawan Allah na malam ya faske yaron nan alaji, kawai ya aika shi lahira. Kisa fa, to kai dai ka san kisa ya fi wancan abin laifi, domin wancan ƙoƙarin kisa aka yi, Musa bai iya yin shiru ba, nan kuma an kashe baki ɗaya. Ce to ko da dai an ce ba a tambaya, amma ba irin wani ake shiru ba. Kala ya ce to a qatalta nafsan, ɗan kai daɗe yanzu ka kashe rai, zakiyatan zakiyatan, tsarkakakkiyar rai wadda bata taɓa laifin komai ba, da ghairi nafsin, ba tare da ta kashe rai ba, domin shi abin da aka karanta da shi annan nafsa bi nafsi ne, wa katabna alaihim fiha anna nafsa bi nafsi. To ya za a kashe yaro kankani, laifin me yayi? Shi kai, laqad ji'ta shay'an nukura, kai ka zo da abu wanda yake naki. Kaga can sai ce imra, ita imra din bata kai nukuran tsananta ba. Ce ka zo da abin da yake dole ne a kyamaci wannan lamarin gaskiya, akramaka Allahu, akwai damuwa. Me malam ya ce da shi? Allah rama, mun raba mu ƙara shiga rabin.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Na'am.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Na'am.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك.
Haka.
سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Na'am.
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة
Gasba. Allah ya bada lada. Kaga Allah, mun raba. Mun raba daidai a cikin zama 197, zama 197. Ma'ana wai kenan wai daga wancan saukan har mun ci kwana 100 ko 200 a kaɗan, ya fi 200, saboda akwai kwanakin da ba a yi ba ko? Nike jin akwai kwanaki sun kai biyar, nike jin sun kai biyar, kwana 5. Eh, to Allah mun gode. Wata nawa? To Allah iya hali wata 6. Allah sa mu cika da imani. Allah ka sassauta mana. Ana haka, ana haka, za a yi haka. Kala, wannan bawan Allah ya ce da Musa, alam a ƙullaka, a shida ma ban faɗa maka ba cewa innaka lan tastati'a ma'iya sabara, cewa kai ɗin ba za ka iya haƙurin juriyan zama tare da ni ba, mai wannan da kai ba tun farkon fari. Ya ce to akara makalla a yi afuwa, wannan dai ita ma ta faru, kuma ka san shi baki subutan baki ne, amma dai zan sama kaina sharaɗi. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha, yace idan har na ƙara tambayar ka kan ma ko menene bayan wannan tambayar, fala tusahibni, kaka ƙara tare da ni. Kaga shi ya yanke ma kansa hukunci. Wala Allah da bai yanke wannan hukuncin ba, da sai da ƙara gargaɗin sa shi mu je zuwa. To amma shi da kansa ya ce to da Allah, Allah ga wata malami, ni dai abin nan ilimin nan ina ga zai man nauyi in dai haka yake, amma in dai har aka ƙara wata tambayar irin wannan, to fala tusahibni, kar ka ƙara tare da ni. Qad balagta min laduni, min ladunni, ko ka ƙarfafa ko ka khaffafa. Ce dukkanin wani uzuri da bawa ke ma bawa ɗan uwansa kama ne, shine qad balagta min ladunni uzran, duk wani uzuri da ake nema wajen wani yayi, ya ce kama ni kuma nagode. Shikenan an haƙura an tafi kuma. Fanṭalaqa, su biyun sai suka cirantu suka tafi. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, hatta idza ataya ahla qarya, har lokacin da suka zo wajen wasu mutane da ke rayuwa a wani gari. Garin Allah ya jarraba su da baƙar ruwa. Da suka zo garin, istata'a ma ahlaha, sai suka nemi diyafa, suka nemi a sauke su. Idan aka sauke su, kaga inda ka sauƙi bako ana sa ran ka dan bashi abin da zai taba. Amma abin mamaki, fa abau an yudayyifuhuma, baƙuncin su ma suka ƙi karɓa. Ba a sauke ka ma ballantana baka abin zaka taɓa. Abin mamaki, suna ɗan tafiya, suna tafiya, sun rasa inda za su sauka. Kwatsam cikin gari, fawajada fi hajidaran, sai suka samu wani bango alaji, wata katanga. Shi wannan bangon wai yuridu Kaji yalwa ta larabci. Bango na da irada ne? Babu irada ga bango. Mana kawai suka ci karo da wani bango yana dabda ya faɗi, shine abin da ake nufi. Amma bango bai da irada, ba bangon na nufi ba, a bango bai da wani nufin wani abu, kai ne kake da nufi. Bangon yana dab da ya faɗi, bawan Allah ne ce ya kamata mu tashi bangon nan. Annabi Musa zura mashi ido, bai dai ce komai ba. Ka gane ai, kai ya ce ya za a tashi bango ko a yi wani abu, a'a, ya zai zura masa ido, bai dai ce komai ba. Wannan bawan Allah shi kaɗai fa aqamahu, domin abin da Allah ya ga maka kenan. In su biyu ne fa aqama za a ce maka fa aqamahu, shi wannan bawan Allah shi ya aikin ta da bangonsa. Almajiri na zo yana kallo, to ai an hana shi cewa komai, shi dai yana so ya magana, abin ta kai shi ƙarshe. Lokacin da aka gama ya ce to tunda da aiki ne ba ni na yi ba, a babi na shawara. Qala law shi'ita, Allah ga wata malai inda ka so, ba watan baya ce fa zai ba, a akrama kalla, inda ka so latakhatta alaihi ajra, da sai ka an shi sakamakon wannan aikin, ko shi sai mu ci abinci. Malam, ka ƙyale Allah. Dukkanin ababen da Musa ya magana nan kansu, ba abin da Musa bai yi ba. Kisan kai da ake magana bai kashe ba. Aiki da ya ce an yi aiki ba sakamako ba lada, bai shayar ba. Ya shayar ba kuma bai nemi komai ba, to kuma yau gashi an yi aiki yana cewa a karɓi lada. Ce amma dai wannan akar makalla shawara ce fa, ba wai tambaya ba ce. Ce ai ba ni in gani, aka ce mene ta raba ka da abinka. Ba ni in gani, na baka, wai na baka ake cewa ko na baka ta raba ka da abinka, na baka, da ka ce na baka to shikenan, ta raba ka da abinka, da na baka to shikenan. Kala ya ce to haza firaqu baini wa bainika, kaga wannan maganar da ka mani ce to ita ce marabin tsakanina da kai, daga nan za mu yi ban kwana. Shi wannan bawan Allah fa wai a ina ya rayu, wace al'umma aka aike shi wajenta, yaya aka yi bayan sun rabu da Musa, wa ya ƙara jin ɗuriyarsa, wa ma ya san ko Allah ya aiko shi ne kawai don wannan muhimmar, ya kuma ƙare rayuwarsa ya koma zuwa ga Allah. Dama dai a can aka haɗu, kuma inda aka haɗu na aka rabu, ba zama aka yi ba, a hanya aka haɗu kuma a hanya aka rabu. In an ce ina zai neme shi bai sani ba, dama can Allah ne ba shi da rashin je kauri kaza can zaka same shi. Yace amma ba zan maka ruwar ilimi ba, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Yace da sanu zan baka labarin ababen da ka kasa jurewa. Waccan jirgin ruwa da na bararraka kace kayya kayya, wannan yaro kace kayya kayya, wannan bango da kace shi ma ga kara ga ice. Amma safinatu, amma kaga jirgin ruwan nan, fakanat li masakin, mallakin wasu miskine ne, ya'maluna fil bahr, suna aiki a teku don neman dan abin da za su kai bakin salati. Ni kuma fa'arattu an a'ibaha, sai a raina na ji cewa ya kamata, ya kamata in aibanta wannan jirgin, in mata wata illa. Dalilin shine wa kana wara'ahum, kaji wara'a allati bi ma'ana amam, domin a nan gaba gaban su ne inda ake tunkara akwai malik, akwai wani mai mulki, azzalimi mai mulki, ya akhudhu kulla, kaji kulla, amma ba kulliya bace, ba kulliya bace ai. Inda kulliya ce hatta wannan komai illata komai rashin illata sai ya me, sai ya ansa. Dukkanin wani jirgi lafiyayye, abinda kawai zaka ce kenan, Dukkanin kulle safinata, amma ba kowace safina ba, wacce ta kasance saliha, ba ta da wani aibin komai. Dukkanin wani jirgi, lafiyayyen jirgi, to yakan karɓe shi matsayin gasba. Kaji algasbu, ƙwace alaji. Ashe an daɗe ana ƙwace, ashe an daɗe tun zamanin su annabi Musa ake ƙwace. A ƙwace ma kuma ta ƙwatu. Kamar yau ne da an ƙwace ma ya ƙwatu. Kana ji kana gani ya ce ku tashi ku bar wurin. Eh, inda ma duk zaka je ka kai ƙara, ko ma waye zaka faɗa ma, je ka faɗa masa. In ka ce a ba inda zan je, akan makala ba zan je ko ina ba, wuri ɗaya ne shi kuma ba sai na faɗa maka ba, an gama. Ba ma sai na faɗa ba, ai ƙara ce ita shari'ar Allah, ba sai ka kai ƙara wajensa ba, a yana kallo. In dai an zalunce ka, wallahi ko baka ce Allah ya isa ba, Allah ya isa. Ashe abin da ka gani yau sai dai ka yi addu'a. Eh, sai dai mene? Ka yi addu'a, ka yi fata Allah ta'ala ka fishe mu lafiya. Amma ƙwace da ake yi wa alaji, abin ya tsananta, abin ya wuyata. A tare a fizge, ko a tare ka a ce kawo, ko a ce taho muje muje gaba alaji. Saboda tsabar bala'i ƙasan nan, ka ga fitina da muke fama da ita, mutanen nan hannu ma suke yi, wai noma suke yi. Waɗanda aka sako, akwai wasu da aka sako suke cewa wallahi tun da safe ake ta kasa su gaba su je su yi noma. Kai an kama yanzu noma za ka yi. In kun gama noma an kawo kuɗi, ko an kawo kuɗi ba ku gama noma ba a sako ku. Sai kun gama noma sannan a sako ku. Sannan sakin ma sai an kawo mashin, yanzu kuma hada feshi ake cewa a kawo. Hada feshi. Shi fa feshi nan fa alaji, gashi nan fa fili yake fa. Mashin ɗin da ake cewa a kawo fili ne ake ɗaukan shi a kai shi, kuma hanya ake bi a kai. Tsakani da Allah, ko an ƙi ko an so sai an faɗi gaskiya. Har ga Allah, gwamnatin tarayya tana buƙatuwa zuwa ga jaddada da sabunta da ƙara jami'an tsaro, domin Allah sun yi kaɗan. Har ga Allah sun yi ƙaranci. Kuma akwai buƙatuwa zuwa ga garan bawul da sabis, domin Allah akwai matsala. Wai mutanen da ke ɗauka kuɗin fansan nan su kai layi zana suke in za su kai kuɗin, ba ƙirƙiri ake kawo ba. Yanzu hada mashin ake kaiwa, mashin ɗin haɗaɗɗe ko sabo dal a haɗe. Eh, sai me? Sai an zuba mai a hau aje a kai. La ilaha illallah. Allah ka sa mana mafita, Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Masu aikin Allah ka gane da su illar abin su bari. Allah ka tsare mu, Allah kar ka sa mu shiga jarabawa irin waɗanda waɗancan suka shiga. Ya ba shi labarin abin da ya shafi jirgin ruwa. Me ya rage yanzu shine wannan yaro da aka kashe shi, za mu ji yaya me ya faru insha Allah ta'ala gobe da ƙarfin mulkin Allah. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mai gida ne ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke ba su hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zauna a cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna a cikin nasu, Allah ƙara masu.
'Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masa abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin Annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya.